Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin duk namiji saurayi da kake da budurwa, idan kana so za ka mallake budurwarka, to ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace budurwa, idan kina da saurayi to za ki yi amfani da wannan sirrin domin ki ga kin mallake saurayinki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri yana amfani ne ɓangare biyu. Namiji zai iya yi domin ya ga ya mallake budurwarsa. Budurwa za ki iya yi domin ki ga kin mallake saurayinki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi, kuma sirri ne na mallakar saurayi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Yauwa, shi saurayi za ka iya yi domin ka ga ka mallake budurwarka. Budurwa kuma za ki iya yi domin ki ga kin mallake saurayinki insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. To idan kana so budurwarka ta so ka, ta ƙaunace ka, to ka yi amfani da wannan sirrin ka sha mamaki. Haka zalika ke ma budurwa, idan kina da saurayi, kina son saurayin nan naki amma kuma saurayin naki yana nuna miki baya son ki, yana nuna miki bai damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya, to ki amfani da wannan sirrin ki sha mamaki da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Kuma wannan sirrin mallakar yana amfani ne ɓangare biyu. Shi saurayi zai iya yi domin ya ga ya mallake budurwarsa. Budurwa za ki iya yi domin ki ga kin mallake saurayinki insha Allahu ta'ala. Dukkan namijin saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son budurwar taka, aurenta za ka yi, amma kuma budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka je ƙofar gidansu ka aika ma sai ta ƙi zuwa, ko in ka kira ta a waya sai ta ƙi kula ka, ko kuma idan ma ka mata magana ta WhatsApp sai ta share ka, kai kuma ka rasa yadda za ka yi. Kana ta so ka ga ka mallake ta ta yanda za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirrin ka ga ikon Allah. Ko kuma mace ne ke budurwa, kina soyayya da saurayinki, sai daga baya saurayin nan naki yake neman rabuwa da ke ko kuma yake neman gudanki. Ke kuma kina son sa, kuma kin tabbata tsakaninki da Allah son sa kike da aure ba son wasa ba. Amma saurayin naki yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya, da za ki kira shi a waya ma sai ya ƙi sauraren ki, ya ƙi kula ki. To ki amfani da wannan sirrin ki ga ikon Allah. To shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine idan namiji saurayi kana so za ka yi ko kuma mace ne budurwa kike so za ki yi, to da farko dai ko mace ko namiji mutum zai je zai nemo goro guda biyu, fararen goro guda biyu. Idan mutum ya samo su to sai ya ɓara su. Idan ya ɓara su kamar yadda kuka gansu nan ai an ɓara su. To sai mutum ya nemo tawada, sai ya samo itacen lalle, da itacen lalle ake rubuta. Duk cikin ɓari sai ka yi rubutun nan kamar yadda ka gani, ke ma haka za ki yi. Idan saurayi ne kai, to abubuwan da aka buɗe guda huɗun nan za ka saka sunan ka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. In kuma budurwa ce saurayinki za ki mallake, to za ki sa sunanki a sama, sai ki sa sunan saurayin naki a ƙasa. Bayan mutum ya saka, to sai mutum ya ajiye goron nan ya bushe. Idan ya bushe ko kuma idan mutum ya rubuta ma zai jajjaga shi haka a turmin ƙarfe.
To sai mutum ya shanya shi a rana sai ya bushe. Idan ya bushe ƙarau, to sai mutum ya dake shi sai ya zama gari. Idan ya zama garin nan, to sai ya ajiye, sai ya samu garin nan sai ya ƙulle shi a farin leda sai ya ajiye. To sai ya nemo tawada da itacen lallen nan da allo, sai mutum ya rubuta wa alƙaitu alaika mahabbatan minni kullum ƙafa 33, kullum ƙafa 33. To wannan mahabbatan ɗin nan, munjaye na mahabbatan za a buɗa shi, minni ɗin nan ma za a buɗa shi. Sai ki in saurayi ne sai ka saka sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. In ma budurwa ne ke, to za ki saka sunanki a sama, ki sa sunan saurayin naki a ƙasa. To idan kika wanke rubutun, sai ki ɓuncino wannan garin goron, sai ki barbaɗa a rubutun sai ki sha. To ana yin sa ne haka kullum tsawon kwana 7 ba a fashi. To wallahi duk budurwar da kake so in ka mata wannan, to za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka. Kuma in dai kina da saurayi, in ki wannan ko da saurayinki da baya son ki, to za ki ga yadda zai nuna miki so da ƙauna. In sha Allah, domin wannan mujarrabin sirrin mallaka ne mai ƙarfin gaske. To 'yan uwa, Allah Ubangiji ya taimake mu, kuma mutane muna ta ganin addu'o'i da kuke ce mana na fatan alkhairi, mu ma muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.